Assalamu alaikum. Hi guys. Wannan bidiyo zai koya mana yadda za mu creating, na farko creating wallet address na USDT Tron, na USDT TRC20, wanda da shi ake tura kuɗi zuwa cikin Gmarket. Sa'annan kuma da shi ake saitawa ta inda in ka yi withdrawing ta nan kuɗinka za su shigo. Sa'annan kuma za mu nuna yanda za ka yi a Binance in ka zo turawa, inda za ka tura kuɗinka zuwa Gmarket su tafi a kan USDT ta Tron, ma'ana USDT TRC20. So yanzu da farko in ka zo turawa daga Binance, dama already ka shiga Gmarket ɗinka, ka ɗauko wallet address kaman haka. Ka ɗauko wallet address na, ba wannan ba ne. Ka ɗauko wallet address naka na Tron da yake Gmarket ɗinka, ma'ana na TRC20. So da ka shigo za ka zo deposit. Ga shi nan. Wannan shine za ka taɓa deposit ɗin nan. Idan ka taɓa, ga shi nan ka ga wannan marking ɗin da yake kan TRC20. Abin da za ka lura da shi shine wannan USDT TRC20, wannan kuma USDT ERC20. So ga marking ɗin da za ka duba. Idan yana kan nan ne, to shine yake kan TRC20. Idan kuma baya kan nan, yana kan wannan ne, to yana kan ERC20. Gaskiya wannan in ka zo turowa ta nan, abin da za a cire ma, ma'ana fee ɗin da za a ja maka yana da yawa sosai. Zai iya kaiwa irin dala 20 above. So idan ka zo turowa, ya zamanto kana kan TRC20, sai ka taɓa next. Idan ka taɓa next, ga inda zai kawo ka. Da ya kawo ka nan kawai sai ka zo ka yi copy na wannan, ka taɓa wannan copy ɗin. Idan ka taɓa wannan copy ɗin, shikenan sai ka rubuta adadin abin da kake so ka tura. Misali dala 100 kake so ka tura, sai ka rubuta ko ka taɓa shi gashi nan. Idan dala 150 ne, sai ka rubuta 150. Idan 200 ne, sai ka rubuta. So idan 300 ne, gashi nan kawai sai ka taɓa. Bayan ka taɓa ka yi copy ɗin wannan, sai ka koma cikin Binance ɗinka. Idan ka zo Binance, sai ka zo wallet. Gashi nan wallet. Already dama akwai kuɗinka a cikin Binance. In ka zo wallet, sai ka zo ka taɓa withdraw. Ka taɓa withdraw gashi nan. Idan ka taɓa withdraw, ga inda zai kawo ka. Idan ya kawo ka nan, sai ka zo ga inda za ka rubuta USDT ɗin nan. Idan kuma ka taɓa yin amfani da shi, ka taɓa yin transaction da shi, za ka zo ka gan shi a jerin nan. So sai ka taɓa. Idan ba ka taɓa yi ba, shine sai ka zo nan sai ka rubuta USDT. Gashi nan da ka rubuta zai fito maka, sai ka taɓa. Idan ka taɓa na farko, ga inda za ka zo. Wannan shine inda za ka yi pasting wallet address ɗin da ka ɗauko a Gmarket. Nan shine inda za ka zaɓi network ɗin da za ka tura, shine wannan TRC20 ɗin. Nan kuma za ka rubuta adadin abin da za ka tura. So kawai abin da za ka duba kenan. Idan ka zo nan sai ka danna, sai ka yi pasting. Bayan ka yi pasting a nan, da ka taɓa zai fito maka da networks na USDT da za ka zaɓa. Ga BEP2, ga BEP20, ga ERC20, ga Solana, sa'annan ga TRC20 shine a ƙasa. TRC20 shine a ƙasa gashi nan.
Kar ka zaɓi wannan, kar ka zaɓi wannan, kar ka zaɓi wannan, kar ka zaɓi wannan. Wannan na ƙasan shi za ka ɗauka. Ga shi nan Tron TRC20, sai ka taɓa shi. Yanzu in ka lura kowanne a nan yana da adadin abin da za a cire ma. Ga wannan a cikin 15 minutes shine zai yi transaction ɗin shi zai tafi, wanda adadin kun gani ga shi nan fee ɗin da za a cire ma shine 1 USDT. Shi kuma Smart Chain shine yafi kowanne araha. Shi kuma za a cire maka 0.8. To Gmarket ba su ce a sa musu na, ba su ba da option na BEP20 ba, da shi za mu ɗauka. Su kuma ERC20, ka duba fee ɗinsu 24 USDT. 24 USDT ɗin nan kuɗi ne sosai a kuɗinmu. A Solana shi ma 1 USDT. So a wannan kuma TRC20 ɗin ba su nuna, amma sai dai za su cire maka guda ɗaya. Shi yasa idan ka zo rubutawa za ka rubuta $101 ne. So za ka danna TRC20 sai ka ce confirm. Ga shi nan ya hau, shine wannan ya hau. So bayan ya hau sai ka zo nan sai ka rubuta misali $101 za ka sa. Sabida fee ɗin da za a cire maka shine wannan $100 ɗin. Oh, wannan abin da muka yi pasting ashe ba shi ba ne. Bari mu ɗauko. So idan ka shigo shi kuma Trust Wallet, kana so ka creating na TRC20, za ka zo nan. Ga shi nan inda za ka zo ka taɓa. Wannan wajen da ake adding token ɗin nan shi za ka taɓa. Wajen 'yan abubuwa guda biyu nan idan ka taɓa shi sai ka zo nan sama inda suka rubuta search tokens ɗin nan, sai ka sa USD, USDT a gaba, sai ka sa TRC20 ko kuma da kansu ma za su fito maka da su. Ga shi nan za ka gani ga abubuwan nan kamar yadda suke, ga BEP20, ga ERC20, ga TRC20, ga SafePal, ga su nan dai. Sai ka zo ka buɗe wannan TRC20 ɗin. Ga shi nan shi za ka buɗe TRC20, sai ka buɗe shi. Idan ka buɗe shi sai ka taɓa kan shi, zai kawo ka nan, sai ka taɓa receipt. Idan ka taɓa receipt sai ka zo copy, sai ka yi copy. Bayan ka yi copy, idan har ya zamanto a nan kake so kuɗinka su dinga shiga idan ka turo da kuɗinka daga cikin Gmarket kenan. Idan kana so su dinga shigowa Trust Wallet ɗinka. Bayan ka ɗauki wannan sai ka koma Gmarket. Idan ka koma Gmarket sai ka shiga My. Idan ka shiga My sai ka zo personal information. In ka shiga personal information ga su nan abubuwan da ake so ka yi, ga account name shine username ɗinka, ga mobile number ka. Sa'annan ga withdraw method. A nan withdraw method ɗin nan a nan za ka, subhanallah, a nan za ka zo ka sanya wannan abun nan ɗin da ka ɗauko. Ka ga ga nawa TRC20 ga shi nan. Da ka sa add withdraw method kawai user can bind up to substitution. So guda ɗaya ake sawa. Idan ka zo kawai sai ka sa, sai zai kai ka inda za ka yi pasting ɗin shi, sai ka taɓa sai ka yi pasting ka sanya sauran abubuwa, za ka ga abubuwan da aka tambaye ka a ciki. Kawai sai ka ajiye. Idan kuma na Binance ɗinka kake so ka sanya, shi ma kamar haka ne. Yanda ka sa ka ɗauko shi a can haka za ka ɗauko shi a nan. A nan shi ma za ka zo ka taɓa ka yi searching in kana wallet. A wallet ɗinka za ka zo ka shiga spot.
Sai ka zo ka samu USDT ɗin, gashi nan. USDT, sai ka nemo USDT TRC ka danna. In kana so ka ɗauki wallet address ɗin, ka danna deposit. Idan ka danna deposit, sai ka zo ka danna USDT, gashi nan. Sai ka zo ka nemo TRC20 ɗin, gashi nan, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa, so ga wallet address ɗin nan, sai ka yi copy. Da ka yi copy, sai ka je a nan wajen withdraw method ɗin, gashi nan, a nan za ka shiga sai ka yi pasting ɗin shi. So wannan shine yanda ake. Ina fatan mutane sun fahimta. Idan yau ka fara ziyartar channel ɗinmu, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sa'annan kuma ka danna alamar like domin sanar da kai da zarar mun ɗora wani sabon bidiyo. Idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar like. Mun gode.